Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
Assalamu alaikum warahmatullah mutanen duniya mai albarka, muna ma kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko course na karatun yara, da sauran dai shawarwari da muke badawa na rayuwa. Kamar yadda kuka sani, a karatunmu na a bidiyon mu na baya mun yi bayani ne akan ɗabi'o'in mutane da yawa, kowanne mun faɗi irin yadda ɗabi'ansa take da kuma lokutan da idan yana yawan addu'a Allah zai dinga ba shi nasarori da biyan buƙata a rayuwarsa. To yau za mu yi bayani ne akan wato ɗabi'ar mai suna Aliyu da Aminu da Jamilu da Mubarak da kuma wato Mubarakatu da Jamila da Nafisa da kuma Usman da Adamu. Su ne za mu kawo ɗabi'unsu yau. Na farko dai, duk mai suna Aliyu da Aminu da Jamilu da Mubarak da kuma Maryam, da mace mai suna Maryam da kuma mace mai suna Baraka. To duk masu irin wannan suna da muka kawo da muka faɗa yanzun nan, to lallai lallai za ka same su mutane ne masu son cika alƙawari. Idan ka ga ba su cika alƙawari ba akan al'amari, to dole ne babu yanda za su yi ne. Yawwa, amma in dai don ganganci ne, abu ne mawuyaci ka ga suna saɓa alƙawari. Sai dai idan sun ɗauko wata ɗabi'a ta wani sun yafa ma kansu, tunda ana koyon ɗabi'a ko matsala ta akan iya ɗaukan ɗabi'an wani ko aboki ko wani ɗan uwa ko wani abokin zama. In dai ba haka ba, in dai tsantsan ɗabi'ansu ne wanda yake ɗabi'ansu ne na nature su, to shi ne wannan. To sannan kuma suna da natsuwa, komai suna yin sa ne babu gaggawa a ciki, a sannu sannu suke yin abu. Sannan suna da kafiya akan abin da suka sa a gaba, duk abin da ta sa shi a gaba sukan yi shi ne da gaske, ba sa yin sa da wasa, sukan tsaya akan wannan abu sai sun ga sun cimma manufansu. Kuma idan ba su so su yi abu ba, ba a tirsasa su a ce dole sai sun yi. Sannan kuma idan za su yi, za su yi ne kawai, idan ba za su yi abu ba, ba za su yi ba ne. Sannan kuma suna son zama guri ɗaya, ba su fiye son yawo ba. Sannan kuma ba sa son yawan yawo, sannan kuma ba sa son yawan magana, in dai ba wai wani abu ne da ya shafi su yi magana surutai barkatai ba. Sannan kuma suna da riƙo matuƙa. Idan ka musu kairi za su riƙe, idan ka musu sharri za su riƙe. Yawancinsu idan ka musu halacci sukan yi ƙoƙari su saka maka, idan kuma ka musu sharri, in Allah in an samu akasi suka ƙulla maka nasu sharrin, to baka cika fita ba. Sannan kuma suna da juriya, suna da haƙuri, amma idan ka kai su bango, wato sukan iya wa mutum mummunan illa. Sai ka ji ana cewa kamar wane ne ya ma wane abu kaza, ana ta mamaki. Nan ko shi wannan wane shi ya kaja. To su ma sai ɗabi'an. Sannan kuma shi Aliyu lokacin da ya kamata ya dinga roƙon Allah, in duk addu'an da zai in yana son samun biyan buƙata da wuri, To ya dinga yin addu'a wannan lokacin ƙarfe a Aliyu daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 3 na dare. Shi kuma Aminu daga azahar zuwa la'asar. Shi kuma Jamilu daga ƙarfe 4 zuwa magariba. Haka Mubarak shi ma daga 4 zuwa magariba. Sannan kuma haka kuma ita ma wato Maryam ita kuma daga 8 zuwa ƙarfe 3 na dare, duk buƙatunta za ta iya roƙa wannan lokacin. Ita kuma Baraka daga ƙarfe 4 zuwa sallar magariba. Sannan kuma sai ɗabi'an wato mai suna wato sai ɗabi'an mai suna wato Usman da mai suna Nura da kuma mai suna Umar. Su ne za mu yi bayani akan ɗabi'ansu su kuma yanzu. To su kuma masu wannan suna mutane ne masu saurin wato mutane ne masu wato taushin jiki. Eh, Allah ya hore musu taushin jiki, mafi yawancinsu ba su da rama. Eh, idan ka gansu da rama to ka tabbatar kawai rashin abinci ne da rashin samun kuɗi. Amma muddin fa su samu walwala, kuɗi na shigowa, ana cin mai kyau, a sha mai kyau. To wasu ko da ma ba sa cin mai kyau ba za ka gansu da rama ba, amma in ka gansu da rama to ba su samu hutu ba ne. Sannan suna da haƙuri tare da juriya da himma. Eh, za ka same su da himma akan abin da suka sa a gaba da tausayi. Sannan suna samun nasara akan duk abin da suka sa a gaba, suna samun nasara, sai dai idan ba sa addu'a. Ko kuma an samu akasi sun je sun dafka wannan hisan aure wanda zai toshe musu ci gabansu, shi ma yakan kawo dakushewan ci gaba ko samun nasara, akwai irin wannan auren. Sannan suna da yawan kyauta, suna da yawan kyauta. Suna da wato sanyin murya, za ka samu muryarsu a sanyaye take. Eh, suna da sanyin murya. To sai ɗabi'ar wato mai suna Mubarakatu da Jamilatu, Jamila kenan, da Nafisatu, Nafisa kenan. Su kuma ɗabi'ansu wato shi ne, kafin mu kai ɗabi'ansu shi ne, wato suna da yawan son yawo, sannan ba su da magana ɗaya mafi tari, ko ya kasance suna da yawan son ƙarya, ko kuma suna da canza magana. Za a yi magana gashi an yi magana a zo a canza, ko kuma idan su maka laifi kana zuwa sai su launa magana, sun dai iya tsara magana, zai yanzu zai tsara maka ƙarya. Allah shi kyauta. Idan su so fa, amma kuma idan suka so su ji tsoron Allah za su riƙe gaskiyarsu, tunda ba za a zama ɗaya ba, kowacce da yanayin tarbiyyarsu da kuma yanayin aiki da karatu da ilimin da Allah ya hore musu. Sannan yawancin suna da wasu kuma Allah yakan jarabce su da rashin cika alƙawari. Sannan kuma akwai kuma wanda za ka samu suna cika alƙawarin, irin wanda za ka samu suna aiki da abin da suka karanta, ko kuma tarbiyyarsu sun samu tarbiyya mai kyau. Saboda wani lokacin abin da ke canza wasu abubuwa, tarbiyya na iya canza ɗabi'un mutum, ko da za a same shi da wasu. Sannan kuma suna da yawan surutu ko zaman majalisa. Eh, yawan surutu da zaman majalisa, ko a zauna a yi ta fira zaman gulma, Allah shi kyauta, ko gidan biki ko gidan suna. Sannan kuma kai wasu irinsu wasu har a gidan mutuwa sai an zauna. Sannan idan matan aure ne, wato za ka samu suna da son leƙe, bini-bini an leƙa ƙofan gida ko an fito yin wani abu, ko kuma yawo da son gulma. Sannan suna da son zuwa unguwa sosai. Eh, bini-bini an shirya za a je unguwa, in ba an samu miji mai kula ba, Allah shi kyauta. Sai ka ga sun zama mai ƙarfen ƙafa. Sannan suna da kwalliya da tsafta. Su kuma ka ji ta yadda suka lashe zaɓen. Eh, su kuma sun lashe gasa a nan, akwai tsafta. Eh, akwai kwalliya. Eh, in kana son mace mai kwalliya da tsafta ka nemi irin wannan matan, Ka neme su musamman a samu a ce musharakan ku ta kyau, habba wa ai ba a magana. Sannan shi mai suna Umar, lokutan mustajabansa da biyan buƙatansa a kowace rana 8 na dare zuwa 3 na dare. Shi kuma Nura a 4 na dare, a 4 na asubahi, Nura daga 4 na asubahi zuwa wato 11 rana. Wato shi ita kuma wato Mubarakatu daga ita ma daga 4 na asubahi zuwa 11 rana. Ita kuma Jamila ita ma haka daga 4 na asubahi zuwa 11 rana. Nafisa kuma daga azahar zuwa la'asar lokacin samun biyan buƙatanta. Sannan kuma shi kuma Usman shi ma daga azahar zuwa la'asar. Sannan kuma sai na ƙarshe a namijin da yake sunansa Adamu, shi ne za mu yi bayani akan ɗabi'an wato wanda yake sunansa Adam. A shi kuma ga yanda wato ɗabi'ansa take kasancewa. A duk namijin da yake sunansa Adam, yawwa, ga yanayin da ɗabi'ansa take kasancewa kamar haka. Na farko za ka samu duk mai suna Adam shi ne Adamu kenan, shi ne kuma Ado. Wasu suna cewa Adamu, wasu suna cewa Adamu, wasu kuma suna cewa Ado. To za ka same shi da saurin fushi, duk mai wannan sunan. Ga yawan son kuɗi, ina za a samu kuɗi, neman kuɗi. Idan ya tasa sabgar neman kuɗi baya yi da wasa. Suna da saurin ɗaukan zuga, shi yasa duk masu irin wannan sunan idan ba su yi da gaske ba za su dinga yawan sakin mata. Saboda ko ya za a kawo musu gulman matan su ɗauka, ko in an samu ‘yan uwa marasa adalci wanda ba sa son matan su dinga kai tsokaci a kai, musamman wanda suke masu ma auren biyar a ciki ko takwas. Ana kai tsegumi, ana kai tsokaci, sai ka ga wani an sa ma ya rabu da matan. Sannan kuma ko irin wanda ya tara abokai a ce mai abokinsa ya kaza, sai ta ɓatawa da mutanensa, ya ta ɓatawa da mutane. Ga shi daman yana da ɗaukan zuga ga kuma saurin fushi, kaga abin ya haɗu da yawa. Daga an ce ai wane ai ya ce maka kai munafiki ne, kai kaza ne, ai ka je ka yi kaza, a ƙala wata sharri. Kaga shi kenan ya fusata sai ya fushi kuma. Kaga sai a rabu in mata ce, in aboki ne a rabu, in ɗa ne in ba a yi da gaske ba a kore shi a gida, kuma nan ba laifinsa ba ne. To sai su dinga kiyaye, duk mai wannan sunan ya kiyaye da jita-jita, idan ba haka ba za a sa ya asaran abubuwa da yawa a rayuwarsa. Wannan haka yake kowane ne in dai mai irin wannan sunan ne. Sannan kuma suna da gaggawa, suna da gaggawa suna da gaggawa akan abin da duk abin da za su yi zafi zafi cikin gaggawa, ba sa son ɓata lokaci. Sannan kuma suna da kwarjini, Allah ya hore musu kwarjini da farin jini. Allah ya hore musu wannan. Sannan kuma suna da son yawo, a je nan a je nan, ba zama waje ɗaya. Sannan kuma suna da son wato muƙami, kuma tabbas an ba su muƙamin suna samun ɗaukaka da shi. Akwai su da son girma. Daman duk wanda ka gan shi Adamu to ka dinga ba shi girma in kana so ku daidaita, kakka ko bai kai ba ka ce ya kai kawai ka ɗora shi. In ko an yana da kuɗi za ka ga yana ta maka kyauta, in ɗanka ne ko za ka ga yana ta maka biyayya, saboda shi dama abin da yake so kana mai. In mace ce ki aure masa ki aure mai suna Adamu, to ga ɗabi'unsa. Yawwa, mun ba ki satan amsa, in Allah da ba za a ji kanku ba. Saboda haka wannan shine karatunmu na yau. Sannan kuma wannan karatu muna kawo muku daga zawiyan Sheikh Malam Sani Mai Ishirin Ƙoƙi a mazaunin Ɗan Dishe Goburawa, Kano, Najeriya. Sannan kuma muna ƙara sanar da mutane duk wanda ya kalla bidiyon mu ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10. Sannan kuma ya like, ya sharing, ya subscribing da mutane su amfana, kuma a yi following ɗinmu a kai. Sannan kuma a yi wanda suke da dama su yi wato hailala 280.
Lallai sannan kuma muna sanar da duk wanda san sun ba mu haƙƙinsu, sun ba mu kuɗinsu, mu musu aiki ko bincike ba musu ba, su kira su mana tuni ko su mana magana ta WhatsApp. Sannan kuma masu buƙatar zobe na kariya da ɗaukaka da farin jini, ayyuka dai da dama wannan zobe yana yi na nasibin rayuwa. Akwai wanda za ga yana abu babu nasibi, to in Allah da in ya fara sa zoben nan Allah zai mai nasibi a sauƙi. Wani yana waƙa kaga kamar yana da baƙin jini a waƙan, yana sawa Allah zai ɗaukake shi. Wani malami ne, wani ɗan kasuwa ne, wani basarake ne, wani harkan siyasa yake amma kuma baya ganin ɗaukaka a siyasan. Wani ma'aikacin kamfani ne, duk ga su suna. Akwai kuma mai kadimi, mai ruhani da ismul azam, irin wanda zai dinga kawo maka al'umma, sai ka dinga ganin al'umma, nasibi, fasaha, abubuwa dai da dama. Kuma duk wajen da suke babu tsaro, in kuna aiki da wannan Allah zai kare ku daga sharrin mutum ko aljan ko abin hawa. Kuma in dai kuna aiki da shi duk wata matsala ba za ku ji a yankunan ku ba insha Allah. Sannan kuma wannan muna kiransa komai da ruwanka, ana sha, ana shafawa, ana kuma sa a turare, ana sha, ana wanka, ana hayaƙawa. Yana kawo zaman lafiyan aure, yana mallakan miji, mallakan mata, saurayi, budurwa, bazawara, bazawari, dukka yana yi da dai sauran ayyuka. Kuma yana karya sihiri, hatta maganin sanyi ma duk yana yi. Da dai akwai sabulun sanyi ɗin ba mu kawo muku ba, amma insha Allahu akwai sabulun sanyi da sauran cututtuka da muke ba da shi. Sannan kuma wannan na turarensa ne, wannan kuma na sabulunsa ne, shi ma na gyara fata da dai sauran abubuwa. Wannan kuma kafi ne na gida ko gari ko kasuwa ko abin hawa ko ofishi ko masarauta, duka ana yi don samun ɗaukaka a wajen da kuma kariya daga sharrin mutum ko aljan da kuma samun buɗi. Sannan kuma muna sanar da masu fama da rashin lafiya ko wani iri, za mu iya scanning da taurari don mu gane shin asibiti za ku je ko na gargajiya ne. Don kuma maganin ku na hanyar mu ne, insha Allahu za mu gaya muku. Masu buƙatan a fassara musu tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp ko kuma su kira su gaya mana zanen hannun da masu buƙatan fassarar mafarki. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Mafita gurin su babu batun ƙarya. Mai takama.